Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina muku fatan alkhairi, ina wa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusa da ni da na nesa wanda suka man fatan alkhairi, suka mana addu'a a rasuwar mahaifina. Wato yau aka cika sadakar bakwai na rasuwar mahaifina, yau gashi ba uwa ba uba. To Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa Annabi ya san da zuwansu, darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daman wannan rana nake jira a yi sadakar bakwai domin in kore 'yan baranda, ku kauce ku buɗa min fili in yi fesin ɗin abin da nake niyya ko kuma abin da nake so in taɓo domin in ji maganarsa. Har gobe ba zan manta ba, akwai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan abu ya kulle musu suna wa Annabi Muhammad tambaya yaya abu yake domin a sanar da su a wayar da su, shine ilimi. Har gobe ina nan akan bakata, ina so a sanar da ni a wayar da ni menene sana'arka, menene sana'arka, abin da nake so a wayar da ni kenan, menene sana'arka. Kash, na ji haushi kuma na ji takaici da ka iya fitowa ka ce za ka yi daga nan har azumi za ka iya bidiyo 100, kuma ka fito ka ce masoya kar wanda ya baka haƙuri ba za ka haƙura ba. To amma gaskiya wa'annan wanda suka iya ma magana suka ce ka bari, wallahi wallahi sun taimake ka, sun taimake ka da suka jawo ka suka ce koma cikin gida sosai. Kai daga ganin idan Horo ɗan mama, na rantse da girman Alƙur'ani ba horon tsoro bane, kuma ba horo bane na cece ku can kalmar da kake faɗa wai idan ka haɗu da ni ko da wani wa'annan sai ka ci abu kaza ta ubansu. Kai kalli idona, na rantse da girman Allah ban fito ba sai da na shirya. Na rantse da girman Allah da ya halicce ni, ko ka haɗu da ni darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai dai ka ce salamu alaikum kana neman ya za a shiri wallahi, amma wallahi ba da tunanin wai kai min wata barazana ba. Ai shi iskanci ba sai ka yi shaye-shaye ka zo ka kafa kyamara ka fita daga hayyacinka ba, ka gane ya yake. Ka gane nan ko gora bana ci, ko gora bana ci, bare wai wata shisha ta zamani wallahi ban taba shanta ba. Kuma ina roƙon Allah har in koma ga Allah darajar Annabi Muhammadu ba zan sha ba. Kai ni Horo ɗan mama mai guguru da kuka rage min daraja, domin kun rage min daraja. Ya zaka kira ya guguru? Ni da nake sai da hadda gullisuwa da tuwon madara da fara da kwakumeti da kai ko shi yasa fa aka ce komai da ruwanka, komai siyarwa nake domin riƙe mutunci na. To ina nan akan bakana, ina so in san menene sana'arka. Masoya Annabi Muhammad ku ya haƙuri fa, na yi fesin ɗin saboda shi wannan gaya na fuskanci zuma ne sai da wuta, kama gani yake kama abubuwan cin mutuncin da yake wa mutane, gani yake ƙyale shi ake ko tsoron sa ake ji. Saboda ka san me nake tausayin sa, har yanzu bai iya bambance halak da haram ba, har yanzu bai iya bambance halak da haram ba. Kuma ni ina kalubalanta nake yi akan foundation ɗin da aka buɗe akan Malam Lawan, kuma na ce na gan shi a gidan gala ana neman taimako, kuma already an ɗauko wasu, wato kuma already okay an zo an yi maganar sojoji sun fi 'yan bol, 'yan bol sun fi sojoji sun yi kaza. To okay, wato za a kauda muku hankali, ana so a ɗauko wani foundation kenan na sojoji ko kuma na marayu 'ya'yan sojoji. To jama'a ku ankara, ku ankara, ku duba sosai. Na rantse da girman ana wani lissafi ake so a ɗauko na foundation na marayu 'ya'yan sojoji. Ni Horo ɗan mama, ku saurare ni, ku saurare ni wallahi. Ni ba ci ma zaune bane, kuma ba ci ma haran haran bane irin na mutane. Da gumina nake nema, da gumina nake nema, kuma ina wa Allah godiya da ka bani zuciyar nema, ban ta zuciyata ba ta mutu ba domin wani yaban, domin a kullum ina cin albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk inda nake. Kuma to darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ba wani ɗa da zai ɗaga min yatsa ya ce ban tankwara shi ba. Ni har a haɗe da ni horo, ni horo. To ina tunanin yau muna Laraba, ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba mai zuwa, Juma'a mai zuwa, banda wannan Juma'a, Juma'a ta sama zan shiga Abuja, ina da biki a Kabusa. Horo ɗan ma kana Abuja fa kake marabayyanya, ni kuma ina tsayawa ina diye diye, kuma zan shiga Kabusa. To ni misali wani ni yawo Allah ka kiyaye, ni ban ga namijin da zai tokare ne ce wai zai hana ni yawo ba, wallahi ban gan shi ba, wallahi da ido na kar ɗin nan, wallahi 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 ban gan shi ba.
Mu ba za ba zagi in ci mutuncin wani, kuma har gobe ina ma addu'a idan ka babanka mahaifinka ya rasu, Allah ya ji kansa. Mahaifiyarka kuma da baka rabu da ita, Ubangiji ka yi haƙuri, Allah ya raba ku lafiya, ka dage, ka riƙe sana'a, ka dinga ci da ita da halak, Allah Ubangiji ya raba ku lafiya. Ina wa masoya annabi fatan alkhairi, kuma ina jiran duk wanda zai wata magana ya yi fa. Ni Horo ba wani wanda nake shayi ko wanda nake tsauri. Ni murucin kan dutse ne wallahi, ban fito ba sai da na shirya wallahi, darajar Annabi Muhammadu. Saboda yanzu ne ma nake taƙau tunƙaho da faɗi na, na raba da iyayena lafiya wallahi. Saboda kuma duk wanda ya san Horo Dan Mama kai tambaya kaf, in dai a masana'antar mu ne ta Kano, duk wanda ya san Horo Dan Mama ya san mu'amalata da uwata da ubana. Billahi allazi. Assalamu alaikum.